Yi kenan cewa
Zaka ga ba wani, ni yanzu ba zan ce mutane ba na bar Kannywood ba, amma yau shekara ta 5 daidai ban yi waƙar fim ko guda ɗaya ko ta album ba.
To mai sauraro, yau a cikin shirin namu na Sansanin Taurari, gamce ta gamu da gum, inda muka ci karo da wani fitaccen fasihin mawaki wanda kuma sananne ne a duniyar shirya fina-finai da kuma buga waƙoƙi, musamman a 'yan shekarun baya. Wannan mawaƙin dai ya ci lambar girma da kuma ta karramawa kusan har sau 7. Fitacce ne kuma sananne, wanda kuma na tabbatar daga lokacin da na gaya muku suna ne za ku tabbatar da cewa dame ne ya tsinke a bakin kaba. A taƙaice mai sauraro, ina farin cikin gabatar maka to ai wannan shirin ko ba komai kowane jarumi ko mawaƙi shi ke fara gabatar da kansa gare ku masu sauraro. Saboda haka bari ku ji daga gare shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Ni sunana Mahmud Nagudu ɗan Kano.
Haka.
Wanda ya yi waƙe-waƙe da yawa, ya je Sokoto, ya je ya koma. Kuma kusan ina cewa na je banda ƙasashen duniya haka, na je da yawa, amma din Najeriya ban taɓa ganin garin da na je suka iya karɓar baƙo irin Sokoto ba.
Iko Allah. Kafin ma a je kenan. To na san Sokotawa wasu za su ji, musamman masoya, wasu za su kama ka'in na'in cewa anya Mahmud ne, ai in zai yiwu buɗa musu da wata waƙa wadda ka yi a wannan hirar da za mu yi, wadda zai wanke musu duk wani shakku na cewa ba hoge ba ce ta 'yan birni na yi musu, Mahmud ɗin ne nake tare da shi.
So sanadi na zubar da hawayena, ba da san raina ba da ke zan yi ban kwana. Na zubar da hawayena, ba da san raina ba da ke zan yi ban kwana. Mai nazari ya arewa ko rana, har abada da saki raina yake kwana.
Ai na tabbatar sun Sun gano ni ne sosai.
Yanzu sun jaga daidai. Wannan kuma masomi kenan na tattaunawar mu. Mahmud, ina maka barka da shigo a cikin wannan shirin namu na Sansanin Taurari.
Ina godiya sosai.
Kusan inda zan shiga cikin harshen Sakkwatawa in tambaye ka a madadin Sakkwatawa, na san kusan abin da za su fara son su ji shine wane ne Mahmud, tarihin rayuwarka.
Ni sunana Ahmad Mahmud. An haife ni a jihar Kano a unguwa kusa da gidan sarki da ake ce mata Darma. A kusan shekarar 1982 aka haife ni.
Na'am.
Na yi makarantar Islamiyya, makarantar allo, na yi makarantar boko. Na yi firamare, na yi sakandare, har ta kai ga na yi jami'a, na karanta B.Ed Arabic a Bayero University. To daga baya kuma a 2005 kenan. To a lokacin na shiga masana'antar Kannywood.
Wannan haka shike.
To shine abin da ya faru a taƙaice kenan.
To wannan haka yake, kamar da yadda ka bayyana karatu, mun ji kusan karatu har na zamani da kai yana da alaka da addini. Wannan kila bai rasa nasaba da abu biyu, zaman ka baka ne da kuma gidan da aka taso kila.
Gaskiya Abin da yake faruwa shine, ni abin da zan iya cewa shine gidanmu a Kano gida ne fitacce na masu ilimin addini.
In na canka daidai.
Wannan ne ta janyo da na yi da zan yi karatu, ko zaka ji na ce B.Ed Arabic ne. Kaga education shine faculty na, shine department ɗina. Amma Arabic din kaga ai shine wanda za a ce rabawa kawai aka yi. Ba zai yiwu a ce kai education ba ko baka English ko Hausa ko wani language dai.
Dole sai ka Sai ka aro.
Eh, to shine sai na ɗauki Arabic saboda shi ita na gada a gidanmu da sauransu.
Sai ka same shi za sauƙi.
Ya da sauƙi sosai.
To wannan haka shike, amma dai abin da na so in tambaya, wannan karatu da kai a irin wannan lokaci ire-iren ku ne ake samu a manyan jami'o'i kuna karantarwa ko kawai kuma sai ka sami kanka a matsayin mawaki wanda kuma Allah ya taimake ka haka ya fice a wannan harkar. Menene ya janyo ra'ayinka ga shiga ka'in da na harkar waƙa?
Wato waƙa wata baiwa ce da Allah ya kimsa ta a jikin ɗan adam. Ba zai sanya take ba, ba zai san waye zai yi ba. Amma idan Allah ya baka wannan baiwar, lokacin da zaka shiga ka ringa yi ba za ka sani ba. Dan ni na daɗe ina yin waƙoƙin mutane, in ji in maimaita, in yi wa tun ina yaro.
Iko Allah.
To daga baya ne kuma abu da ya zo ya ja, Sai ya zama wasu kama akwai wani yaro da ake ce masa Mu'azzam Idi Yari, wanda ya zama yanzu darakta sosai, da akwai Umar Ƙofar Mazugal. To su wa'innan da na faɗa kamar ƙanne ne a wajena, kusan su ne mutanen da suka ja ra'ayi na har na shigo Kannywood.
Masana'antar Kannywood.
Eh, a lokacin da na shigo, gaskiya ni kawai just a pleasure kawai in ce maka kamar Nishaɗi kawai wani abu.
Saboda nishaɗi kawai.
To da na zo na ɗanyi ɗaya biyu, sai na gano kuma ana samun kuɗi.
Ga baka ne ga ƙoƙari wajen neman naka ya shigo.
Daga nan kawai sai na mayar da ita kamar sana'a, tun da naga ana samun kuɗi. Amma a wannan lokutan da din nake ta yin waƙan nan, gaskiya gidanmu, familin mu, ba wanda ya san wannan labarin.
Haba.
Allah, lokacin da na yi ta yi, na yi ta yi, kai zan iya ce maka mahaifina ya rasu kusan shekara 6, amma bai taɓa sanin ina wannan waƙar ba.
Ikon Allah.
Har yau ɗin nan kaga dai yana kiyama, ai ba lallai.
A shekara 6 da suka wuce ya rasu, tsawon shekara 6 yanzu da rasuwar shi, amma ya bar duniya bai san kana.
Bai taɓa sani ina yi ba, saboda ban taɓa kai waƙa ta gidanmu ba, ban taɓa kunnawa ba, ka gane?
Wanda suka kila ba sana'a jin waƙoƙi ake a gidan ba.
Yawa, shi irin ai mutum ne na da, sai dai karatu, sai jin rediyo, rediyon da zai ji kuma ai kaga AM suke ji su yawanci, ba FM ba.
Waƙoƙin gargajiya ne.
Eh, za su ji irin BBC, Jamus, Amurka da sauransu, irin wannan suke ji. Ba su fiye jin ai Faransa ma sabon abu ne. Sai dai su irin rediyo Kaduna, amma irin FM dai ai duk yawanci dattijan mu na da ba su ɗauke ta a rediyo ba, Yawwa, yanzu kaga a waya ake jin rediyo da sauransu.
saboda ta musu bambara ƙwaya. Haka.
To gaskiyar lamari shi fa bai san wannan abun ba. An taɓa zo aka gaya masa, aka ce ina yin waƙe-waƙe, na zo na ce masa a'a. Na je a lokacin na je na yi wata waƙar yaban Annabi, na zo na kawo masa, na ce wannan waƙar aka ce ita ce fa ake so a baka labari da sauran.
Sai ka ceci kanka da waƙa yabon ya halitta.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allah sarki, wannan kusan zan ce yawancin mawaƙa in muka tattauna da su za su ce su ai tun suna yara suka taso suna waƙa. Ko daga Islamiyya suke waƙoƙi na mauludi da sauransu. Kai duk baka yi wannan ba.
Gaskiyar lamari ni duk ban yi ba, sai dai kawai na koyi waƙoƙi ne daga waƙoƙin Larabawa, kuma irin waƙoƙin Larabawa ba irin wanda ake bugawa ko a wani studio ko ba, a'a, irin na littattafai. Akwai za a ce maka kamar su Hamziya, Alburda, Ishiriniya, Diwani, irin wanda aka koya min tun ina yaro.
Haka.
Wajen koyon yaren Larabci, ka gane, da kuma sanin yaban Annabi.
Suna da hikimomin fashin baki da sauransu.
Da irin wanda ma ake ce musu irin shu'ara, ko a ce maka wannan waƙoƙin ne na jahiliya da sauransu na Larabawa.
Kamar na irin su Umarul Qais kenan.
Imru'ul Qais ba.
Haka haka.
Da irin su. To irin wa'annan su suka yi tasiri a iya waƙa ta, gaskiya ba waƙar Hausa ba. To daga baya kuma akwai waƙoƙin irin 'yan Mandiri, irin su Rabiu Usman Baba, su Rufai Ayagi da sauransu. Amin amin. To irin wa'annan su ma na ringa ji kuma nakan ji.
Wato koyon da kai na saurare ne daga gare su. Ba koyo ba ne na ka zauna a koya ma, kawai kana ji ne da kuma karance-karance da kai.
Yawwa, wancan haka shine gaskiyar lamarin.
Kusan a Kannywood ɗin ka ce kusan kanne ne suka yi sanadiyar shigowarka.
Gaskiya.
Kafin ka shigo akwai wani mawaki da ke burge ka a Kannywood ɗin?
Eh, akwai wani wanda nake son waƙarsa a lokacin, Musbahu M Ahmad. Dalilai ko shine waƙoƙinsa kana ji ka san Bahaushe ne.
Tabbas.
Yadda yake waƙoƙin gargajiya su da dawayya, su sangaya, su waye, baya yin irin waƙoƙin da zaga sun yi kama da na Indiyawa.
Haka haka.
To wannan Hausantar da waƙarsa da yake shine abin da ya fi burge ni gaskiya.
Shi yasa kusan kai ma waƙoƙinka abu uku za a same shi, akwai yawan yabo na fiye halitta, ga kuma Hausa, sannan kuma strictly ya fi kama da tsarin zubin gargajiya.
Idan ka ɗauko wani salo na wani mutum ba lallai shi ka burge shi ba. Amma in kana da naka, shi wancan tallan al'ada sai yake, kai baka da al'ada ne? Ka gane?
Haka.
Kowa ya tallan al'adarsa, ina da tawa, kana da taka, kowa ya tashi. Ina ganin wannan zai fiye mana sauƙi. In Bature ya waƙarsa ta Turanci, na zo na yi waƙa ta Hausa, in ya zo ya waƙarsa a ji kiɗansa daban, karinsa daban, salansa daban, ni ma nawa haka. Zai yi sha'awar ya ji nawa, ni ma zan yi sha'awar in ji nashi.
Lokacin da ka shigo a wannan masana'antar, wace waƙa ce ka fara cin karo da ita? An sa ta a fim ko kuma dai waƙa ce wadda har yanzu ba ta fita ba?
Waƙoƙin da na fara yi a duniya shine gaskiya ba a sa su a fim ba, irin karki ba da ni, karki ce bake da ni yan uwa. Ni yanzu har wannan dan abin kawai na haddace, ko karin ban sani, wallahi na manta.
na manta. Ka manta da karin
Amma dai Waƙoƙin da na fara yi guda biyu ne ba a sa su a fim ba. Daga baya kuma in ka lura cewa waƙoƙi na ba waƙar fim ce ta ɗaga waƙata ba, ni album na koma yi.
Kusan wani album ne kila za a yi cewa ka fara
Waƙa shine wannan mai sigarin so nisa, su matar aure, su so sanadi da sauransu, duka su ne waƙoƙin da na fara.
Wato Tattausan lafazi shine album
Album ɗina na farko. Dan kafin tattausan lafazi babu wanda ya san ni, ballantana ko an sa waƙa ta a fim gaskiya ba ta yi shuhurar da za a ce ni bane ba.
Abin da ake cewa shine kusan mawaka ko kuma mawaki a fim ake tallata shi. A irin wannan lokacin kai ka manta da cewa bari ka dage a sa waƙa ka a wani babban fim, ka ce a'a bari ka yi naka album na kashin kai wanda zaka fitar. Me ya ja ya kara ma ƙwarin gwiwa na gina irin wannan tunanin a kwakwalwarka?
Tunda na gano cewa waƙa ana yin ta ana samun kuɗi, ina da abokai wanda na ga sun yi album kafin ni, kamar Nazifi Asnanic ya riga ni yin album, su Adamu na Gudu da sauransu. To a wannan lokaci sai na yi tunanin bari in yi album. Da na yi tattausan lafazi, abin da ya sa ku na yi shi, ita wannan masana'antar ta Kannywood wata masana'anta ce da yadda ka san siyasa ko tafiyar Najeriya sai kana da wani, in baka san wani ba kawai ka yi
ihunka a banza.
Yawwa, to amma wannan lokacin da kaina bisa taimakon Allah, Allah ya zama gata na yi wannan abun kuma abin ya ɗaukaka. Don haka daga baya ne wanda suke so su yi fim, waƙoƙi na na album sai su zo su ce da Allah in siyar musu sa a fim ba, amma ba waƙar fim.
Kai ba ka yi ta dan fim ba.
Yawwa, duk yawancin waƙoƙi na akwai waƙoƙin da na yi dan fim kamar irin su gari yayi zafi. Ka gane ta gari yayi zafi, masoyi dawo dawo.
Na gane su.
Irin wannan na fim ne. Amma mafi yawancin waƙa ta yi nake yi akan kaina, sai mutum ya ji ta, kamar su matar aure, ba waƙar fim bace ba, ni ne dan kaina. Su garin so nisa duk waƙa ta ce, amma daga ba
Da kai album ɗin, wace waƙa aka fara cira aka sa a fim?
Gaskiya garin so nisa to ita aka fara sa, sai kuma so sanadi, sai aka zo aka yi fim ma mai suna matar aure.
To
irin wayannan abubuwan yawanci sai ka yi waƙa, sai su masu fim ɗin sai su ga abin ya burge, sai su zo su ce ma da Allah suna so su yi fim da waƙar ka, nawa zaka siyar musu, sai ka siyar.
Wai kusan abin da dama mutane ke cewa ga kuma haka din ne, zaka ga kowace rayuwa akwai ƙalubale da nasarori.
Sosai.
Kafin ka zama irin yanda kake ɗin nan yanzu, wani ƙalubale da kuma matakai ka taka har Allah ya gwada ma cewa yanzu ka kai ga wani mataki a harkar waƙa?
Wato abin da yake faruwa shine kullum al'umman mu suna rena baiwa. Zai iya ka ga mutum yayi haka, Allah yake tsarawa cewa in ka ga wani mutum ka ga yayi maka, ko ka je wani mutum kana ganin shi ka je ka tsane shi, haka Allah ya tsara. To bambancin mu shine mutane ba sa lura da cewa Allah zai yi in ya ga dama, zai bayar in yana so shi Allah da kansa, ko kuma zai ƙwace. To wasu sai mutane, sai mutum ya zauna a gefe yana kallon cewa sai mun yadda sannan za a yi, in ba ma yin wani ba zai iya kaza ba. To irin wannan abubuwan ni tun ina yaro na daɗe da imani na ya gaya min cewa ba wanda zai bani, ba wanda zai hana ni banda Allah.
Na'am.
To daga wannan lokacin yadda na shigo wannan harkar babu kalubalen da ban gani ba. Akwai mutanen da na zauna da su a studio, wasu ma danni suka zo, wani waye da a zo kana ji kana kallo a hankaɗe ka ake kula ka, a ce ba za a yi kaza da kai ba sai da suwa ne. Amma ran da Allah ya ga dama ya kai abin nan inda ake so, ya kai ai.
Sosai, saboda ba wani ke ba shawara yake
ba shawara yake da wani ba. Karewa ma niyan alal misali in ka lura ana cikin yin abin da kaina kawai na je kamar na gudu daga abin.
Kusan tambayar da ake yi kenan cewa
Zaka ga ba wani, ni yanzu ba zan ce mutane ba na bar Kannywood ba, amma yau shekara ta 5 daidai ban yi waƙar fim ko guda ɗaya ko ta album ba.
An daina waƙoƙin ne gabaki ɗaya?
Kawai ba zan ce na daina yi ba ko ba na yi, amma dai na tafi wai na koma gefe ina kallon me yake faruwa. Amma dai abin da na sani shine ita wannan masana'antar duk wanda ya shigo ta, to akwai wasu mutane da suke tunanin za su iya sawa, za su iya hanawa, sai su yi tunanin in baka tare da su, haba ai Allah guda ɗaya ne.
Wannan haka ne.
To wannan abubuwan ne dai gaskiya shine zaka haɗu da makiya da yawa, zaka haɗu da masoya kala kala. Yawanci 'yan cikin masana'antar ba su ne suke son mutum ba, na waje su ne suke son ka.
To dai dama bokan gida bai ci ai. Kusan za mu iya cewa dalilin shiru ɗin da muka ji naka yana da alaƙa da irin waɗannan haushi na karnuka ɗin da ke cikin masana'antar wanda ka dakata zuwa wani lokaci.
Kila idan abubuwa suka sassaito, masoyanka za su sake jinka.
Ba na zato gaskiya kawai, amma har yanzu ina yin yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bambanci shine kawai ina kallon ita wannan sana'a tana kama da kullun ka ringa gane cewa akwai yadda ka san kana hawa wani lada ko bene ko waye, in ka wuce guri ka wuce shi.
Yanzu an wuce wajen waƙoƙin fina-finai.
An wuce wannan abubuwan, ka gane?
Waƙoƙin gobe kiyama tanadi ake ma gobe kiyama.
Yawwa, wani lokacin nakan ji kamar ka san ita kamar basira da waƙoƙi suna zaune a zuciyar mutum. Wani lokacin kawai zan tafi akan hanya, zan ji kai ya kamata in yi waƙa kaza. Amma sai in kalla, to wace waƙa zan yi yanzu? Yaran da suke abin da zan faɗa duka suna faɗa, to me zan faɗa ne? Nawa da na faɗa na baya ya isa.
Ya to, amma su kuma masoya ai za su so su ji naka ɗin koyaya ne, saboda kai suke so, ba iya abin da zaka.
Duk dai yawwa, Abin da nake nufi, in so na suke yi, na san ba wanda suke so kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To mu haɗu mu ringa yin yaban Annabi ne da su. Wancan wanda yake so ya ji waƙa ta ya je ya ji ta baya, ka gane?
Yanzu ga wata mun shigo na Mauludin sallallahu alaihi wasallam ɗin.
Na Rabiul Awwal.
Kusan tsarabar da zaka ba masu sauraro, na so ka dan tun da ka ce akwai waƙoƙi da kake yi na yabon fiye halitta.
Sosai, sosai.
Akwai wata sabon waƙa da zaka rera mana ta yabon Annabi ɗin?
Na ma yi insha Allahu, irin zan yi ta a wajen maulidai, dan ina zuwa maulidi da yawa, ni ma ina yin nawa.
Haka.
Akwai wata waƙa da nake cewa na bar kowa gurin ka na zo. Annabi ne kai min lamuni, ban yarda akwai mai bani ba bayan kai sayyidul bashari.
Yanzu za a iya rera mana ita ba karantawa kamar haka ba?
Eh, sai in rera mana.
Bismillah.
Na bar kowa gurin ka na zo, Annabi ni kai min lamuni, ban yarda akwai mai bani ba bayan kai sayyidul bashari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana abin da yasa shine duk abin da nake yi na baya, babu wani abu da ɗan adam zai sa a gabansa Allah ya masa duk abin da yake nema a duniya irin Annabi. To na ajiye duk wancan abubuwan na barwa.
Tarkace.
A ba ko ba tarkace ba ne ba, saboda astaghfirullah shine waƙa daga ta album zuwa ta fim. Ni ba ni da abin da zan da ana cewa za a iya ganin ta a yi mata godiya, ya kamata in gode mata.
Gaskiya, sosai.
Babu abin da bata yi min ba.
Sosai.
Allah ya ɗaukaka ni da ita, duniya ta san ni. Ba zan yi mata
Gashi daga Sokoto takanas ta Kano na taso na zo albarkacin waƙa wurinka.
Shi ne nake gaya ma, ba zan iya mata butulci ba ko in ce ba ta yi min komai ba.
Gaskiya ne.
A'a, ta yi min a rayuwar duniya, amma na sani cewa komai yana da lokaci. Ko in daina ko ban daina ba, akwai abu biyu da zai faru: ko in mutu ko kuma ita waƙar ta daina yi da ni.
Ta daina yi da kai sosai.
To idan amma in dai Annabi kake bi, yaushe za a daina yi da kai?
Har abada.
Yawwa.
Wannan haka shi. A cikin waƙoƙi waɗanda ka yi, na san ba abu ba ne mai yiwuwa ƙila ka iya haddade yawansu. Ko kana da adadin waƙoƙinka?
Kullum kullum ko a jami'a ko waye akan tambaye ni. Wani Professor Sa'idu Gusau.
Gusau, Professor Hausa kenan haka.
Eh, ya taɓa tambaya ta ce na san adadin waƙata. Na ce masa, malam, babbar matsalar Bahaushe da ni da kai duka gaba ɗayan mu ba mu da record. Haka Allah ya halicce mu.
Ba mu da.
Na ce da za a tambaye ka malam, a ce maka adadin malaman ɗalibanka da suka yi graduating a hannunka, ba zai iya faɗa ba. Amma idan ka samu lecturer bature kana tambaye sa ya sani.
Eh, saboda akwai biyar diddigi na komi.
To sai dai a haƙuri. Bin diddigin komai, da ya shigo aji ya ga student ɗinsa zai rubuta adadin su, waye da Yawwa.
Ya san sabo, ya san tsoho. To.
Wannan shine matsalar, ba ni kaɗai bane ba.
To a cikin waƙoƙin waɗanda suke da tarin yawa, wai wace ce gwarzonka?
Wallahi ni nakan ji ban san ma wacce ce ba, saboda ko yawancin waƙoƙina ni wasu kamar daga zuciyata nake yi. Asalinsu na gaske ne.
To.
Sai dai kawai abin da zan faɗa, akwai abin da Larabawa suke cewa khayal, kamar imaginin ne. Ina raya wani abu, ina sawwara wani abu a zuciyata wanda ba lallai ba ne wanda nake faɗawa ya gane.
Sawwalawa kenan.
Kamar in nace ina son wata, ina ta yabanta, ina faɗa mata maganganu a zuciyata da gaske nake, amma ban san wace ce ba.
Kawai gizo-gizonta ne kake gani a zuciyarka.
Ka gane? Yawwa, irin wannan abin kawai wani abu ne da yake zuwa.
To, ba kamar irin na Majnun Laila ba, shi da Laila ɗin ce yake koɗawa a waito.
Yawwa, Laila ce da gaske. Ba eh,
Kai wata Laila ce wadda bata samu ba, ba maukinta ba, kawai dai a zuciyarka take.
eh, babu.
To su mutane kuma san kamar in ka je wajen wani buki, wace waƙa ce kake ganin idan ka hau kana rerawa suke zautuwa, suke ƙara nuna ma soyayya?
Wallahi ni ba zan ma gane ba tsakani da Allah. Ka san za ka yi mamakin cewa A rayuwata ban je biki da yawa ba.
Kawai ko wace su dai.
Akwai wani taro da ake irin na gala haka, kusan ban taɓa zuwa ba.
To.
Na taɓa zuwa Sokoto zamanin gwamnan ku da ya wuce ba.
Wamako.
Wamako, an yi trade fair.
Haka.
Na taɓa zuwa. Kaga wannan ba gala bane ba, ai kawai trade fair ne. Amma gala da ake kiran wani mutum a kira ka dan jama'a kawai su taru ka zo ka yi waƙa, ban taɓa yi ba.
Kwata-kwata.
Sosai. Sannan bukunkunan da na je gaskiya ba su da yawa. Dan mutum idan ya zo ya ce min za a je biki, ina da kunya, alhamdulillah, zan iya ce masa gaskiya wallahi akwai irin su Ali Jita, su ne suka iya waƙar biki, su ne Dawayya, su waye tun can da.
Wato kai tun da dai ba hayaniya na sai ka je wuri kaza.
Ni gaskiya ba wannan bane ba.
To, kusan inda za mu sharhanta waƙoƙinka, kana yin waƙoƙin da zai ɗau tsawon lokaci kafin a ƙara sharhin kowace. Zan ɗauki biyu misali, akwai waƙar da ka buɗe mana wannan shirin da ita, wadda labari kake bawa cikin alhini.
Eh, na rabu da wata.
Ta rabuwa da wata da sauransu. Shi wannan labarin na gaskiya ne?
Wato kamar gaske ne kamar ba gaske ba.
To.
Na yi budurwa wadda a lokacin da na yi wannan waƙar mun rabu, kamar misali za ta yi aure, amma kawai ni na yi ne ba don ita ba gaskiya. Saboda ni ban ji komai ba, saboda za ka ji abin da nake rifarin ɗin kaina sai in ce mai ban kwana zuciyarka kai lamuni san ma'aiki za ka riƙa, in ka riƙe ka yi sa'a ka riƙe babban arziki.
Mai ban kwana zuciyarka kai lamuni sama aiki za ka riga shi na riƙe na sa'a na gama babban arziki. In ka riƙe ka sa'a ka gama babban arziki. Almustapha ka riƙe ni kar na yi da na sani.
Ma'ana in ma ita take zato na rabu da ita, to ni fa ba asara ne ba. Na riƙe babban arziki, ni dama ina son annabi.
Ka dira sosai.
Yawa, ka ga abin da nake.
To waƙa ta biyu kuma ita ce waƙar Uwa Uwa Ce.
Okay, uwa uwa.
Wadda waƙa ce wadda kusan tsagwaron jigon Hausa aka zuba a wannan waƙa. Kusan ma akwai wani abu da na taɓa ji tun muna makaranta, wani malamin mu yana ba mu misali da wannan waƙa. Kamar duk amshin da ka ɗauko sai ka canza shi.
Yawwa, amshin Yana ba da amsar abin da baiti na yi faɗa ne ko?
Wani sabon salo. Ita waƙar menene dalilin gina waƙa?
Wato abin da na kalla shi ne da yawa mata sukan haifi 'ya'ya amma ba sa cika haƙƙin su na uwa, suna biye wa bokaye, suna yin kaza kaza. Idan mutum ya auri mace ta gari ya kawo ta gidansa, to ko bayan baya nan matuƙar ta yi wa 'ya'yanta tarbiyya, gidan ba zai ruguje ba. Ba kowanne ke da zaure ba. Wani ɗakin ko da ya rushe ba ka ga na ƙurya ba.
Ƙurya ba sosai.
Abin da nake nufi shine ko shi mai gidan ya mutu, gida ya rushe kenan, amma ba za ka san meye sirrin mutanen gidan nan ba, saboda sun bi layi na tarbiyya da kyakkyawar ɗabi'a. Ruwa ruwa ne, ba kowanne
ke wanke da wada.
Ke wanke da wada. Wani a sha kana a yi wanka ba a yi ibada ba.
Haka.
To irin kaga yanzu misali wani bai san akwai ruwa tahir mutahhirun li ghairihi da wai da wani bai san
Kullum saƙon da ke cikin
waƙar kenan. Amma dai kullum in na yi waƙa ina so in ji gaskiya wanda bai iya Hausa ba in ya ji ta burge shi, ko kuma Bahaushe ya ji sababbin kalmomin da ya daɗe ko ya daina amfani da su. Yanzu misali kamar Sakwata, ai kaga ba Hausan mu iri ɗaya da su da nan ba. To ina zaka ji a waƙa ta ai akwai maganganun su.
Eh, kamar zaka iya saba mana misali yanzu.
Yanzu misali idan na ce wagga, ka gane?
Sosai.
Ko in ce irin akwai su da yawa a waƙa.
Haka.
Ai babu wanda ma zai iya yin waƙa gaskiya bai sa Sakkwatanci ba.
Sakkwatanci Gaskiya ne. Ko dan saukar kafiya
Yawa, irin wannan abin, ka gane? Irin shi, irin su, irin su.
Haka.
Ina so da in ga ina yaɗa, tunda waƙa adabi ce ko?
Sosai.
To adabin mun watsar da shi, ba ma tallan shi yadda ya kamata.
Haka, kusan mun rungumi wani abun da ba mu san wani me muke
Kawai wani abu wai wasu 'yan gefe. Yanzu aka yi mamaki, akwai lokacin da Nazifi Asnanic yake gaya min ya je wajen wani biki Abuja, ana yin biki sai ya sa waƙa, ana cikin yi sai wannan ya zo ya ce a canja. Ashe wai su duk buƙatar su a sa waƙar 'yan kudancin Najeriya. Yaushe za mu ci gaba matuƙar ba mu yadda da namu sun iya ba? Ba za mu yi ringa yin kalcan mu ba, sai dai in za a yi biki a Indian night, wacece night, kaza kaza kaza. Where is Hausa night?
Kusan kamar bokan gida bai ci kenan.
Eh, mu Hausawa ne a cikin mu A cikin mu akwai bare bari, akwai sai mu ringa yin Fulful da night ko Kanuri night, mu ringa yada al'adun mu a tsakanin, amma duk ba ma yi.
Mun rena namu. Gobirawa night.
Ba ma yi duk irin wannan.
To wannan Sosai.
Gobirawa ai Hausawa ne ko? Ba su da wani yare.
Eh, amma dai kabilu ne.
Eh, sai dai kawai wannan zanen.
A fuska.
Haka. To kusan Mahmud, mun ci lokaci a wannan tattaunawa. Fira da kai abu ne wanda ba kai tsaye za a iya karar da ita ba. Rigiza ce mai girma wadda za mu ta wato tsince-tsince a ciki mu bar ta nan. Akwai tambayoyi da dama da muke son mu yi, kusan dai za mu yi dare uku, sauran in Allah ya haɗa mu gaba sai mu ɗora. Tambaya ta farko, kusan zaka ga kamar yadda ba ma irin ka ba da kake da wato duka akan mawakan da suka gabata da sauransu, mawaka da dama suna ƙoƙarin aza mawakan gargajiya a mizanin da suke waƙoƙi saboda cira Hausa mai kyau ko wani abu kansa. A cikin mawakan gargajiya kana da gwarzo?
Haba, ni gwarzo na Shata ne gaskiya.
Dr. Alhaji Mamman Shata.
Ina jin waƙar Shata fiye da zato. Sannan akwai mutum biyu bayan shi, Sani Aliyu Ɗandawo, ina son waƙarsa saboda zaka ji waƙa ce ake yi ba a wahalar da mai ji.
Haka.
Ya sauka shi kaɗai.
A hankali.
Duk da dai ta yi kama da ta su Ɗan Ƙwairo, amma ba irin ta su Ɗan Ƙwairo ba ce ba.
In na gaya ma kila baka iya fira irin wannan da Sani Aliyu Ɗandawo saboda saurin magana, za ka yi mamaki.
Yana da saurin magana.
Yana da sauri da I'iniya da sauran.
Sarki. Amma ya rasu ko?
Ya rasu.
Eh, Allah ya gafarta masa.
Amin summa amin.
To na biyu kuma shine, na ukun shine a Ɗan Maraya Jos.
Dr. Ɗan Maraya Jos.
Eh, shi kaga shi Ɗan Maraya wani mutum ne da bai kusan in ba hala da farin tsoho ba da ake magana, wani ko abokinsa ne ko ban taɓa ji yayi wani waƙa ba.
Eh, mawaƙin sha'awa ne.
Sai dai Eh, bayan sha'awa ma sai yayi branding ɗin kansa.
Da wa'azantarwa.
Zaka je kan yi waƙoƙi kamar irin na kamfaninnika, kamfanin kaza ko awareness, abubuwa dai da yawa yana yi gaskiya.
Waɗannan dai su ne Dr.
su ne gwaraza.
Alhaji Mamman Shata. Mu ɗauki Dr. Alhaji Mamman Shata. In na ce yanzu ka tabbatar ma masu wato sauraro cewa mabiyi Shata ne da waƙa shi, wace waƙa za ka yi musu?
Akwai wata waƙarsa, an yi waƙoƙinsa da yawa na iya, amma yanzu kamar misali akwai wata waƙa da yake ce ɗan sanda ASP Audu.
Zaɓi ɗaya ka darje Haka.
Ka gane, yana cewa Audu a daji ni kaka tsoro. Ka gane? Akwai in ina yin in na sa waƙarsa duka zan ji ina yi. Yana cewa Audu a daji, in ka gudu Audu a daji can giji me zan cewa Binta. Ka gane?
Wato ya dawo gida me zai ce wa matar shi?
Wai ya ce Allah ko a komai Allah yana yin sadauki, amma Audu sadaukin ɗan sanda ne.
'yan sanda Haka, wannan haka shike.
Yana ce akwai wani guri wai da ake ce masa Dutsen Tanki, ka gane? Baran dare can sun karraɓe, amma shi Audu da ya zo garin nan, ka gane, sai da ya je koro barayi da kan Dutsen Tanki. Irin abubuwa da Shata na burge ni.
Waɗannan dai Shata shine gwarzo. Mun ji wannan kuma masu sauraro sun ji daɗi.
Shata shine.
Akwai tambaya ta barkwanci wadda ita ce ta biyun ƙarshe da za mu yi, wadda na san masu sauraro za su kasa kunne domin su ji ta. A rayuwar nan dai zaka ga kowa tun daga ƙuruciya har zuwa yanzu ba za a rasa wauta wadda mutum in yayi shi kanshi in ya tuna sai ya tsaya ya dariya kanshi ba. Kai a rayuwarka menene kake tunawa da shi ka tsaya ka ci dariya sai ka gaji?
Wato abinda baka sani ba shine, kaga na gaya maka na fara waƙa ne a hannun da wasu kamar kanne suka ja ni. To lokacin da na fara zuwa studio a rayuwata, ko a TV ko a tunani, ban taɓa ganin piano ba. Kwata-kwata ban sani ba.
Gabaki ɗaya.
Yawwa. To lokacin da na fara akwai wani da ake ce masa Ibrahim Danko.
To makaɗi kenan.
Eh, makaɗi ne haka, shi ya fara yi min kiɗa a duniya, wannan waƙoƙin da na ce ma na manta yadda suke. To lokacin da na je ne, shi kuma shine modern musician a Kano. Saboda lokacin direct ake Eh, direct ake yi, ma'ana direct ina nufi kawai kana yi yana shiga kaset da shi da kiɗa.
Makaɗi na zamani.
A lokaci sai an dawo ba.
Kai kuskure sai an dawo ba.
To shi kuma sai ya kawo kwamfuta. To da ya kawo kwamfuta, a lokacin 'yan Kano gudun kwamfuta suke saboda ana jin muryar ta dan canja ba irin wancan ba. Ni kuma lokacin da na je yake min kiɗan, bayan mun gama fitarwa, ashe zubawa a kwamfuta yake. Ni kuma na ɗauka cewa wannan waƙa da nake tana shiga ta speaker wannan shi piyanon ne. Kaga me nake yi? Wallahi ni ban taɓa gani, ni sai da na gama sai ya ce min to zan zagaya in shiga cikin voice room.
Voice room.
Ina na sani, ni na ɗauka wannan abin da muka yi yana cewa rera, in na zo irin inda na ɗan tsaya ɗan yi haka ɗan amshi, wallahi na ɗauka nan ne.
Kana ba shi kari yana buga kiɗa, ka ɗauka duk shiga take.
To, Jin na ɗauka wai har murya ta ɗaga murya fa nake sosai tana shiga. Kuma a lokacin abin da na ringa zato shine abin da nake nufi daga baya, bayan an gama wannan abin, to ana cewa kantawaye a fim ko sai a ce an yi wa wani kantawaye. Ni kuma wannan abin Shine kantawaye ne, amma ni ban taɓa jin Kamar yadda na gaya, ni ban taɓa ganin keyboard ba, piano kenan da sauransu, sai wannan ranar.
Shine kantawaye. To, iko Allah.
To kaga ai dole Shi ɗin da ya zo ya tarar da ni ina yi, da ya ce, na ce a to ba mun gama ba, ya kyalkyale da dariya, ya ce, na ce ai na ɗauka ta nan take shiga.
Wannan in ka tuna ya baka.
To ka san irin mutum in asalinsa ba Fulatani ne, wata rana dole yi wani abin na Fulani Tun da mun gaji wauta ta wani gurare kila.
A ɗan samu irin waɗannan haka. Eh, gaskiya ne, haka dai aka ce. Ko tambaya ta biyu kuma, ko ta uku ta ƙarshe kuma. A Sakkwato kana da dubun dubatan masoya waɗanda za su so su ci gaba da jin ka a harkar waƙa.
Sosai.
Wani albishir za ka yi musu? Kuma daga ƙarshe a gabaki ɗaya ina son ka rufe musu da wata waƙa wadda za ka bar musu a matsayin gudunmuwa ga wannan shirin ga kuma Sakkwatawan shi.
Ok, zan iya ce maka a Sokoto ina da yan uwa da yawa. Ina da kakata, kanwar kakata tana nan a Sokoto a Mabera. Ina da ƙanni, kusan duk ƙanne na ne ma, ba wani yayi. Ina da ƙanin babata a Sokoto. Kaga Sokoto kamar gida Gida ce, duk ran da na je
Gida ce. Second home in ji Turawa haka.
Akwai waƙa ta wadda ne na je gari gari, ko ka taɓa jin ta? Na je gari gari sanadin soyayya, wani ko ziyara ta kai ni, na ga duniya na buɗe ido na.
Haka.
To a ciki shine nake gaya maka Sakkwatawa a waƙan ina faɗa ban taɓa zuwa garin da aka karɓe ni kamar Sakkwato ba.
Kamar za su iya samu a baitin waƙa ko zai To.
Na ba zan iya tuna ba wallahi. Amma dai na san ya kamata ka sa musu waƙar su ji.
Waƙar sosai.
Eh, amma na je gari gari, zaka je Sakkwatawa, na je garin su Eh, na ce maka na je guri da yawa a duniya, ba ma a Najeriya ba, amma ban taɓa ganin karamci irin na mutanen Sokoto ba.
sun samu wani yabo na musamman. Ikon Allah.
Wallahi idan na je Sokoto nakan rasa mai zan ci na abinci, ka gane? Irin kaga an kawo ma abin da kai da duk waɗanda kuka je ba za ku iya cinyewa ba, kuma in an jima a ƙara kawowa, in an jima, na ce to wa'annan wani mutane ne?
Saboda kara da
A mutanen kirki ne 'yan Sokoto.
Wannan haka shike. To, sako cikin murya wadiha. Mene zai saƙonka ga Sakkwatawa?
Wallahi ina san su saboda suna da wani gold da duk Najeriya bamu da irin shi.
Haka.
Shine Mujaddadi Shehu Usmanu.
Ta gama da hulla.
Amin, amin. Wannan shi kadai ya ishi ɗan Najeriya, ɗan arewacin Najeriya ya je yana so ya je Sokoto.
Wannan haka shi.
Ba dan shi ba da yanzu kila muna bautar wasu gumakan kowa da Allah ya taimake mu da shi ya zo ya cece mu. To kuma duk wanda ya kusanci abin da kake so ko wanda ya taimake ka, shi ma masoyi ne.
Wannan haka shi.
Ni ba ni da abin da zan ce wa 'yan Sokoto sai dai ina musu fatan alheri. Allah ya yi musu dukkan musibin da suke faruwa a irin wa'innan garuruwa nasu da duk garuruwan arewacin Najeriya.
Amin.
Allah ya taimake mu.
Amin.
Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin. Kila nan gaba mu samu waƙa ta Ɗan Fodiyo saboda girmama jihadinsa da sauransu.
Wannan shi ne saƙona. Allah. Sosai sosai.
To haka.
Zan ma yi in Allah da wadda take bada tarihin shi waye, saboda na karanta tarihinsa karatu na sosai.
Haka. Haka.
Na san shi sosai.
To muna nan muna jira Allah ya ida ya cika nufi kuma.
Insha Allah, insha Allah.
Muna godiya ƙwaran gasken gaske, Mahmud, da muka same ka a cikin wannan shirin, da fatan Allah ya saka maka alkhairi, kuma nan gaba in yiwuwa ta sake ba mu damar neman ka za mu samu irin wannan haɗin kan.
Amin. Insha Duk ranar da na shigo Sokoto, wannan gidan rediyo ya kaddara ni ne bakonsa na ranar.
Bakonsa. To haka.
Zan yi hira da mutane kai tsaye. Insha Allah.
To haka, Muna lale marhaban da kai.
Insha Allah.